Darasin ma'aurata, wata baiwar Allah ta ce mijinta bai iya hira ba. To bai uwa, hirar ma fa ta kasu kashi daban-daban. Akwai hirar soyayya, akwai kuma hirar rayuwa, akwai kuma hirar kasuwanci, akwai kuma hirar matsalolin rayuwa na yau da kullum. Ba mu san wanne bai iya daga ciki ba, amma kuma wanne za mu zayyana su ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma za mu bayani a kansu da kuma hanyar magance ta. Ku dai kasance da KB Lawan Studio. Mun gode. Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Buba Lawan, ina yi muku barka da sallah da fatan an yi sallah cikin koshin lafiya al'ummar duniya baki ɗaya. Domin zan ce ba iya Najeriya ake kallon mu ba, kuma ba iya Afirka ba, kuma ba iya yankin baƙaƙen fata kaɗai ba. Zan ce har da mutanen Saudi, Libya, Amerika da dai sauran ƙasashe dai da dama ba zan iya lissafawa ba. Kawai dai ina musu barka da sallah. Kamar yadda wannan baiwar Allah ta ce mijinta bai iya fira ba, za mu ce ko hira, kowace Hausa da yadda ta karkata. Wasu suna faɗan fira, wasu kuma suna faɗan hira da dai makamancin haka. To gaskiya hirar ma dai ta kasu kashi daban-daban za mu ce. Akwai wani a lokacin da kike masa hirar matsalolin rayuwa ko kuma hirar zamantakewar gida ko makamancin haka, sai ki ga yana kaucewa yana kawo miki wata hira daban, ko kuwa kina kawo mishi wani hiran shi kuma yana kawo miki wani daban. Kin ga kenan a nan za a iya samun matsala a daidai wannan lokaci ko ƙarancin fahimtar juna, shi ne ake kiran shi da Hausa wato misunderstanding tsakanin ku kenan. To a daidai wannan lokacin ya kamata a ce ki fahimce shi. Shin shi mijin naki wani irin mutum ne? Mutum akwai wasu idan kina hira da su ba sa tsaya a gu ɗaya. Misali yanzu idan kuna hira zai kawo miki wancan ɓangare, wancan labari bai kammala ba ya sake kawo miki nan, bai kammala ba ya sake kawo miki nan. To irin waɗannan yadda za ki hira da su, already dama kin shirya da akwai hirar soyayya, kuma kin shirya matsalolin rayuwa, kuma kin shirya mishi da hirar kasuwanci. Duk inda ya karkata sai ki bi wannan wurin ki nuna mishi kin fi shi ƙwarewa a nan, sai ki overtaking ɗin shi kenan za mu ce. To a duk lokacin da ya fahimci hakan, to zai ƙoƙarin ya yi reverse ya koma ya fara ɗauko miki hira ɗaya bayan ɗaya. Amma idan duk inda ya bi kawai sai ki ce kin ɓata rai, kin yi jigum, ke kawai ba inda kike so ake so a bi ba. To kin ga kenan a nan za ku iya samun misunderstanding kamar yadda muka ce muku a baya. Amma a duk lokacin da ya ɗauko wannan chapter, ke ma sai ki biyo shi da wannan chapter, sai ki je ki shawo gaban shi. Kin ga dole kenan zai dakata ba wurin zuwa zan ce. Haka nan kuma da yawan wasu mazan su ba su iya hirar soyayya za mu ce ba. Kawai dai abin da su suka fi kawai lokacin da kike so ki hira soyayya da su, to su kuma lokacin da suke kawo miki wato ainihin ƙorafe-ƙorafe na harkar kasuwanci ko na harkar rayuwa da sauran shi, shi dai ba zai iya yi miki hirar soyayya wadda za ki ji daɗi shi ma ya ji daɗi a ran shi ba. Shi kawai duk lokacin da ka taɓa shi, shi kawai matsalolin rayuwa kawai zai ta zayyano miki. To gaskiya irin waɗannan gaskiya ya kamata a ce su gyara, domin gaskiya mata ba su fiye son kullum a ce ka kawo mata matsalar rayuwa da sauransu. A kullum sun fi so abin da zai faranta musu su ji daɗi a ransu ne. Kaga kuma kai a kullum kai kasuwanci ne kake zuwa ko ofis ne da makamancin haka. To kaga irin waɗannan da abokanka ya kamata ka yi wani hiran ba da matarka ba. Wasu hiran kuma dole ne sai da matarka za ka yi domin me ku samu exchanging words za mu ce ko. To duka duka a nan muka ga ƙarshen sharhin namu a yau.